غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau muna ranar Juma'a, 2 ga watan Ramadan na shekarar hijira 1439, wanda ya daidai da 18 ga watan 5, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2018. Ga mu a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan bawan Allah Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ɗawainiya da ya hidima da ya ma addinin Musulunci, muna masa addu'ar fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Allah ya yafe masa laifuffukansa da ya aikata, kuma muna roƙon ayyukan alkhairin da ya yi, Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza matal abdu in qata amaluhu illa min salasin. Ma'ana, idan ɗan adam ya mutu, duk ayyukansa sun yanke sai uku kadai. Shine ya ambaci sadakatun jariya, kai wani aiki na alkhairi, kamar ka gina masallaci, ko ka gina makaranta, ko ka gina rijiya, ko ka gina gada, ko ka gina gidan da ake saukar da baƙi ko ake aje marayu. Wannan duka sadakatun jariya ce. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi Allah ya azurta mu da shi ya raya masallacin Sultan Bello da karantarwa da ginin ma, don shi ya ta kira a zo a kawo gudunmawa, bayan shi ma ya ba da nashi. Banda wannan, masallacin nan na National Mosque na Abuja, in ka ce Malam Abubakar Gumi ya gina shi kai tsaye, ba kai kuskure ba, domin lokacin da aka ware miliyan 10 na gina gurin, aka baiwa musulmi, aka ba Kirista nasu rabon su ma miliyan 10, Malam Abubakar Gumi aka kawo ma miliyan 10 musulmi. A lokacin su Shehu Musa Yar Aduwa da Obasanjo a wancan lokacin su ne shugabanni a Najeriya. Malam Abubakar Gumi ya ce ma Shehu Musa Yar Aduwa ya riƙe mana wannan miliyan 10. Malam yana gudun kada a je a kai kuɗin nan a lokacin a Jama'atu su salwanta. Har sai da suka sauka mulki, Malam Abubakar Gumi ya ba Shehu Musa Yar Aduwa izinin Ya sa kamfanin shi a ci gaba da ginin masallacin nan, sannan a zo a nemi gudunmawa wajen musulmi. To in aka fara lissafa irin wa'innan abubuwan, ba za a ƙididdige ba. To kuma ga littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani a gabanmu, wanda marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta shi. Dan an ce ko irin wannan aikin da na ambata, ko kuma au ilmun yuntafa'u bihi, ko ka bar wani ilimi da za a riƙa amfani da shi, wanda shi ma ga littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ko ba haka ba? Duk sadakatun jariya ne wanda malam ya bari. Kuma yanzu inda zaka je masallacin Sultan Bello yanzu yanzu ɗin nan, zaka je ka iske dan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Dr. Ahmad, ya buɗe littafin Raddul Azhani yana karantawa. Kaga awwaladun salih ya da'u lahu, ko ɗa na ƙwarai wanda mutum ya bari, wanda yake mai addu'a, ko ake mai addu'a saboda ɗan. To alhamdulillah, Malam Abubakar Mahmud Gumi babu shakka ya cancanci addu'a. To kuma in ka dawo kan babban almajirinsa, marigayi Sheikh Ismail Idris, wanda Allah ya nufa shi ya fara wa'azin nan na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin shi ya zo ya ɗauki Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, wanda marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya rubuta, ya zo ya fara wa'azi da shi a masallacin Sarkin Musulmi Bello. Daga nan kuma da yake Allah ya nufa soja ne, duk inda ya tafi abin nan a barikin soja wa'azi yake, yana Ibadan wa'azi yake, aka yi transfer ɗin shi Kwantagora wa'azi yake, ya dawo Jos wa'azi yake yi. Kai, wa'innan bayin Allah sun cancanci yabo da addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Kuma muna ma shugabanmu na ƙasa, wato Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, addu'ar fatan alkhairi, wanda wannan tafsirai da muke yi duka muna wakiltar sani. A bana mun tura masu tafsiri ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir tsakanin Najeriya da ƙasar waje sama da mutum 570 da wani abu, banda jihohi kuma da su ma sun yi nasu posting, banda local government ɗin su ma sun yi nasu posting. To Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Muna cikin Suratul Isra'i, kuma za mu tashi akan aya ta 23. Mun yi bayani cewa tafsirinmu na bana zai mai da hankali ne akan mahimmancin tarbiyyar 'ya'yayen musulmi, musamman dai matasanmu wa'inda 'yan siyasa ke ribata su, su mai da su 'yan bangarsu na siyasa, su samu ƙwayoyi kayan maye su ba su su sha su bugu, su ba su makamai don su je su ƙona gidan wani, ko su fasa motar wani, ko su ji ma wani mutum rauni. Ta dalilin banga siyasan nan, Allah kaɗai kurin ya san adadin yawan mutanen da aka kashe. A tura mutane irin haya kilas har cikin gidan mutum su tsallaka, su ɗauki wuƙa su yanka mutum kamar rago saboda bambancin siyasa. Kai kana ƙoƙarin gyara ma wani duniyar shi, kai kuma kana ɓata taka lahirar. Domin lokacin da duk ka zo aka haɗa kai da kai aka kashe wani, to kai ka ɓata taka lahirar ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi: "Man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisin min rahmatillah." Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini, ba da cikakkiyar kalma ba, da rabin kalma, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka da rabin kalma kadai, Zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a gaban goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. To ina wata riba da ka ci? Kuma akwai laifin iyaye ma, domin kuskure ne ka zira ma ɗanka ido ya abokantaka da wanda ya ga dama. Kuskure ne, kuskure ne. Ni a irin tawa ɗabi'ar, wai dan yaro ya girma, ya yi aure, ya yi karatu, ko yana da digiri ko wani abu mai kama da wannan, ban yadda in ga ban gan shi ba in kasa tambaye shi ina ya fito, ya akai ban gan shi ba a lokaci kaza, ba na yin wannan. Ko kuma ka zira ma yaro ido yana ɗauko maka abokai iri daban-daban, baka san 'yan gidan su wane ne ba, kuskure ne. Dole ne sai ka sa ido akan 'ya'yayenka, wani hali suke ciki, kaiwa da komowarsu menene. To da yake Allah baya ba musulmi kunya, sai ya zamanto ita ma ayar da za mu tashi a kanta kan tarbiyya take magana. Alaramma, mai Allah ya ce? Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ma'ana Allah mai girma da ɗaukaka ya hukunta kar ka bauta ma kowa a wajen ibada sai shi. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye su ba bauta masu ake ba, su ihsani ake masu, kyautata masu ake yi. Idan kana da iyayenka suna cikin ƙuruciya ko sun tsufa, idan Allah ya azurta ka da yadda za ka iya gina masu gida ka ba su, ka gina masu. Idan Allah ya azurta ka kana da yadda za ka iya saya masu abin hawa su riƙa hawa, ka saya masu. Idan Allah ya azurta ka da yadda za ka saya masu abin kwanciya mai kyau, ka saya masu. Kuma in Allah ya azurta ka da yadda za ka riƙa saya masu sutura irin ta tsararrakinsu, yadda in sun shiga cikin dattijai ‘yan uwansu ba za a ga kasawarsu ba, to ka saya wa iyayenka irin wannan suturar, ma'ana ka kyautata musu. Shine aka ce wa bil walidaini ihsana. Su kuma iyaye ihsani ake masu bi an tabirrahuma, ma'ana ka bi su. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma, duk yanda ɗayansu ya tsufa, aw kilahuma, ko dukansu. Kalmar imma yablughanna indaka, indaka, kalmar indaka ma'ana ko da suna ƙarƙashin ciyarwarka ne da kulawarka, kai kake masu riga, kai kake masu komai, kai kake saya masu abinci, kai kake saya masu motar hawa, kai duk abin da dai ya kamata na kyautatawa, ko da suna ƙarƙashin ikon kulawarka ne, ɗaya daga cikinsu ko dukansu, fala taqul lahuma uffin, karka ce ma iyayenka tir in kuna magana da su, karka ce ma iyayenka tir. Kuma wala tanharhuma, kuma karka ma iyayenka tsawa. Irin abin da yake faruwa a yau, idan uba ya yi ma yaro faɗa, ya kirawo shi yana mai faɗa, sai ya dakawa uban tsawa: "Ni gaskiya kuna matsa mu, ni abubuwan da kuke mun ɗin nan ni ba na jin daɗi. Kullum a riƙa tsangwaman mutum, kullum a ta gaya ma mutum kaza, ana gaya ma mutum kaza." Akwai ƴaƴayen da suke ma iyayensu irin wa'innan kalmomin. To shine Allah ya ce wala tanharhuma, Abin da ya kamata ka yi, wa kullahuma qawlan karima. In ka tashi masu magana, ka gaya masu magana wanda take mai karamci, jamilan layyinan, magana wacce take mai daɗi kuma mai taushi. Karka riƙa ɗagawa iyayenka sauti, karka yi haka. Sai aka ce abinda ma ya kamata ka yi, wa hafid lahuma janaha
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa hafid lahuma janaha dhulli, ka sassauto da fuka-fukai na ƙasƙantarwa. Sassauto da fuka-fukai na rahama nan da ake magana, wato kamar yadda kaza idan ta ga shirwa za ta ɗauke mata ɗaya daga cikin 'ya'yanta, sai ta buɗe fuffugenta sai ta rufe 'ya'yan. To kai ma sassauto da fuka-fukai na rahama zuwa ga ainihin iyayenka. Wa kuma kullum in ka zo yin addu'o'i a cikin sallah, ka riƙa yi ma iyayenka addu'a. Bayan ka ƙare tahiya, ka yi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi ma kanka addu'a, kuma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka riƙa yin addu'a kana cewa, ya Allah, ka ji kan iyayena kamar yadda suka raine ni ina ɗan ƙanƙani. Domin baka san irin wahaloli da ɗawainiyar da iyayenka suka yi da kai ba a lokacin kana yaro ƙarami. Baka san irin wahalar da suka sha da kai ba. Ya ma aka yi suka nemo ragon da aka yi maka suna, baka sani ba. Ya aka yi suka sai tufafi da aka ba mahaifiyarka ta fitar suna, duk baka sani ba. Ɗawainiyar abin da aka ci da hidimomin itace da ɗawainiyoyi baka sani ba. Da yawa wani lokaci mahaifiyarka za ta kasa cin abinci kai ta ban maka, tana jin yunwa saboda kwaɗayinka kai ka rayu rayuwa mai kyau. Da yawa za ta kasa yin bacci, kana mata ihu, kana kuka, kila kunnenka ke ciwo, kila idanka ke ciwo, kila baka da lafiya, kila cikinka ne ke ciwo. Mahaifiyarka za ta yi ta ɗawainiya da kai, baka san irin wahalar da ta sha da kai ba. Saboda haka a yi tunanin irin wannan, a kyautata ma iyaye. Akan wannan ne aka samu ruwayar hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya ce ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ba zai anshi ɗaya aikin ba sai ka haɗa da ɗayar. Ayoyi ne guda uku wadda kowace aya tana magana akan wani abu guda biyu. Aya ta farko inda Allah yake cewa anishkurli
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Da Allah ya ce anishkurli wal walidayka, Allah ya ce ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka, ilayyal masir. Ma'anar ka gode masu ba wai ka zo da safe ba ka ce sannu baba, na gode maku, sai na dawo. A'a, ka taimake su, ka kyautata masu, ka ba su abinci, ka yi masu duk abubuwan da ya dace na kyautatawa. To in ka gode ma Allah ba ka gode ma iyayenka ba, to Allah baya son wannan godiyar da kai mashi. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni da haka. Na biyu, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa a ɗi'ullaha wa a rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Da Allah ya ce a ɗi'ullaha, ku yi ma Allah ɗa'a kuma ku yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗa'a. Wanda duk ya yi ma manzon Allah ɗa'a, ko wanda duk ya yi ma Allah ɗa'a amma bai yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗa'a ba, to wannan ɗa'ar da ya yi ma Allah, Allah baya so. Saboda haka sai ka haɗa biyu, kai ma Allah ɗa'a kuma Kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Ko kuma inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa aqimus salata wa atu zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Kaga a nan gurin an ce a tsaye da sallah kuma a fitar da zakkar dukiya. To idan ka tsaye da sallah amma kuma Allah ya hore maka dukiyar da ya kamata ka fitar ma zakka, ba ka zakkar dukiyarka, to wannan zakkar da kake fitarwa, a wannan zakkar da baka yi, to sallar kama ba karɓaɓɓiya ba ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan aya tana da girman daraja kuma tana da buƙatar mu kula da ita da kyau. Akwai wasu gurare a cikin Alƙur'ani da Allah ya yi umarnin a kyautata ma iyaye, kuma duk kalmomin Allah ya ambaci maganar wasiya a inda yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Hamalatu ummuhu wahanan. An shkur li.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, ma'ana mun yi ma mutum wasiya dangane da iyayen shi ya kula da su, domin hamalatu ummuhu wahanan ala wahani, domin mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni bisa rauni lokacin yana ƙarami, wa fisaluhu fi amaini, har ta yaye shi tsawon shekara 2. Sai Allah ya ce anishkur li wal walidayka, saboda haka ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma zuwa gare ni take. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, amma idan iyayenka suka yi ƙoƙarin su sanya ka ka haɗa ni da wani, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi a kansa, fala tudi'uhuma, to a nan gurin kada kai masu da'a, domin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a yi ma wata halitta biyayya a cikin saba ma mahalicci. Kai dai kawai abin da ake so ka yi, wa sahibu ma fi duniya ma'arufa, su dai iyayenka a nan gidan duniya ka bi su sau da ƙafa akan abin da Allah yake so. Amma wajen harkar addini ba su aka ce ka ba. Wajen harkar addini, wata bi sabila man anaba ilayya, koma ka bi hanyar wanda ya mai da al'amarin shi zuwa gare ni, thumma ilayya marji'ukum, sannan da kai da iyayen naka duka gare ni za a mai da ku, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ba ku labarin irin abin da kuka aikata. Wannan aya tana cikin Suratul Luqman, aya ta 14 zuwa ta 15. Wannan ƙara ƙarfafa gwiwa ne akan wannan kalma, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, har zuwa ƙarshe. In muka koma cikin Suratul Ankabut, Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن
Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ilayya
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ita ma wannan ayar akwai wani abu da malaman tafsiri ke kira sababun nuzul. Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ya taimake shi ya ji wa'azin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya musulunta. Da ya musulunta ya koma gida, sai mahaifiyar shi ta ga yana sallah. Ta ce, "Wannan wani irin addini ne kuma ka zo min da shi?